Masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Kundin Kannywood. Matasa kullum barkowa suke a kowane matakai, a kowane ɓangare a cikin wannan masana'anta. Baƙonmu a wannan mako ɗaya daga cikin irin waɗannan matasa ne waɗanda suka bujiro domin ba da tasu gudunmuwar da gabatar da sabbin dabaru domin haɓaka wannan masana'anta ta Kannywood. Ku biyo mu domin ganin ko wane ne wannan baƙo, inda za mu tattauna akan matsaloli kuma da irin ci gaban da aka samu wajen haɓaka harkar fina-finai a masana'antar Kannywood. Sunana Aminu Sharif. Masu kallo, barkamu da shigowa cikin wannan zaure na Ga Fili Ga Mai Doki, inda za mu tattauna da babban baƙonmu a wannan lokaci, matashi Abdulaziz AZ, wanda za mu tattauna kan maudu'inmu na gudunmuwar da matasa suke bayarwa wajen kawo sabbin dabaru ta fannoni daban-daban wajen ci gaban wannan masana'anta ta Kannywood. Abdulaziz, barka da zuwa.
Assalamu alaikum, barka da.
Ya masana'anta?
Alhamdulillah, ya gida?
Alhamdulillahi. Kana ɗaya daga cikin sabbin matasa, ko kuma za a iya cewa tsoffi amma matasa masu jini a jika, waɗanda suka yi wa wannan masana'anta diran mikiya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma ba su zo haka tsirara ba, sai da suka taho da wani guziri na musamman wanda zai taimaka ya suturta kuma a amfanu a kafatanin masana'anta.
Gaskiya ne sosai ma. Gaskiya ne, gaskiya.
Kai da ka zo, da me ka rungumo ka taho da farko?
To, ni dai farko abin da na fara yi a masana'antar nan, producing na fara yi.
Shirya fina-finai.
Shirya fina-finai. Na fara yin producing, na yi wani fim ɗina Rayuwar Ɗan Auta. Na yi wani fim Shagwabar Ɗan Auta.
Kana wane matakin shekaru tukunna ka abun nan, sannan kuma ya aka yi ka samu goyon baya wajen ƙoƙarin har samun damar da za ka ɗauki ka shirya fim ka cokan naka na kanka?
Eh, to farko abin da farkon ma ni zuwa ta masana'antar nan, dalilin wani abokina ne. Muna zuwa Nagudu Studio nan da yake nan Kabuga. To a lokacin muna zuwa, lokacin muna JS2. Ina ganin 2004 kenan ko 2004.
2004.
Muna zuwa haka irin muna zuwa yayi waƙa, ina raka shi yana yin waƙa, sai na fara sha'awar abun. Sai muka fara irin aiki da wani kamfani, kamfanin su Ibrahim Bala, wani darakta. Muna fara aiki, muna tafiya, ana yin haka, ana tafiya makaranta dai, ana zuwa nan Nagudu a zauna ana hira irin kawai dai sai abin ya zamto kamar ba ma mu da waje kamar irin Nagudu. In an taso daga makaranta Nagudu za a zo saboda da san abin a ranmu.
Masha Allah. To kana ɗalibi a lokacin, ka samu goyon bayan iyaye ne, musamman ganin yadda ake ma harkar wani irin kallo, kar su ce ɗansu zai suɓuce ya bar turbar karatu ya koma wani abu na ƙoƙarin kamar dogaro da kai?
Gaskiya a lokacin da nake wannan iyayena ma ba su sani ba.
Ba su sani ba.
Saboda na taso daga makaranta ne nake zuwa.
To kai tunani ne ya zo maka na ƙoƙarin ka koyi wani abu da za ka samu abun da za ka sa aljihunka, ko wata sana'a ta daban, ko kuma ka je ne da zummar kana sha'awa kana kallon fina-finai ko kuma waɗanda suke gabatar da fina-finai suna baka sha'awa shi yasa kake bin kamfanoni irin nasu?
Eh.
Wanne ne dalili a ciki?
Gaskiya ni sha'awa ce.
Sha'awa ce.
Dan farko ban ɗau abin da sana'a ba. Sha'awa ce kawai, na ga ana yi, irin abu ne na entertainment. Ka san yara da yauwa, yara da son nishaɗi.
Na nishaɗantarwa.
To abu ne na entertainment na ga ana yi sai nake sha'awa. Sai na fara tunanin me zan iya yi kuma ni ma a ciki.
To
To a lokacin sai na fara son yin direct. To amma yauwa, ba da umarni.
ba da umarni kenan.
To amma wannan ba wai abu ne wanda kawai one time lokaci ɗaya za ka zo ka yi shi. Abu ne wanda yake buƙatar ka bi shi daki daki. To a lokacin da na fara yin wannan ƙoƙarin sai na ɗan fara bin su location, ana in an tafi fim zan bi su in ga ya ake yi. Ina yi muna haka muna haka har Allah ya sa na zo muka zo shekarar 2008.
Shekara 4 bayan waccan da ka ɗora ta makaranta kenan.
Shekara 4 bayan waccan da na ɗora ta makaranta, shine bayan na gama secondary school kenan. Shine muka zo shekarar 2008 sai na ɗebo kuɗina.
Wannan yana nufin kana ganin ka samu gogewa da kurɗa-kurɗa Kusan shekara 4 a masana'antar.
Eh, Na samu gogewa wannan shekara 4 ƙwarai kuwa.
Sannan bayan ka kammala makaranta ka ɗebo kuɗi.
Eh, bayan na gama secondary school 2008 sai na ɗebo kuɗi na.
A ina ka ɗebo kuɗin naka?
Eh, a lokacin ina sana'a.
Wace sana'a kake?
Ina downloading.
Downloading.
Eh.
To.
Ina downloading a lokacin. To sai na ɗebo kuɗi na, sai na zo sai na ce to bara in yi producing.
To.
To lokacin ne sai na zo sai na yi fara yin wani fim, Rayuwar Ɗan Auta, a shekara ta 2008 ɗin kenan. Muka yi da su Ɗan Auta da su Daushe da sauransu comedians. Na zo na yi Rayuwar Ɗan Auta, na zo na sai da shi. Da na sai da shi sai na ƙara yin wani fim, Shagwabar Ɗan Auta. Da na ƙara yin Shagwabar Ɗan Auta, na zo ina ƙoƙarin tallansa sai na sami admission a makaranta FCE Kano. Sai na fara free NCE 2008 to 2009. Da na fara yin free NCE, to sai na zo fim ɗin ma dai sai abin ya zama ta shiririta. Ban ma sai da shi ba tunda harkata na ta koma kan makaranta. Da na koma ina makaranta, ina makaranta sai na ga to producing ba zai yi da makaranta ba. Abu ne wanda yake buƙatar lokaci producing, kuma yake buƙatar neman kuɗi. To ni kuma na fara karatu ba wani neman kuɗi kuma na tsaye da kowane neman kuɗi. To sai Ahmad Daneji sai ya ban shawara, sai ya ce mun to tun da karatu kake, me yasa ba za ka koyi editing ba? Tun da shi abu ne na kwamfuta kuma abu ne na wanda kowane lokaci in ka dawo daga makaranta za ka zo ka same shi.
Al'amarin haɗa hoto.
Al'amarin haɗa hoto.
Ta amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa kenan.
Yauwa, ta amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa. Sai na ce mai to wannan abun eh mai kyau ne amma zan yi tunani. Sai bayan kwana 2 sai ya ƙara yi mun magana. Da yake a lokacin a Daneji Studio nake zaune. Sai ya ƙara yin magana, na taso daga makaranta nan zan zo. Sai ya ƙara yin magana, wai ba za ka koya abun nan ba? Sai na ce mai a'a, to ai zan koya. Sai na zauna aka fara koya mun su capturing. Lokacin ana amfani da wannan yau ƙananan yauwa ƙananan kamarorin nan su mini DV da sauransu.
Ƙananan na'ura ta ɗaukan hoto, kamarori da ake ja mai kaset.
Sai na zauna na fara koyon su capturing.
Mm.
Ina capturing ina fara sai aka fara koya mun editing. Yanka hoto kenan. Sai na fara yanka hoto. Ina yi, ina yi, ina yi. Na zauna wajen shekara ɗaya sai na fara gogewa da abun. Sai ya zamto za a ɗau fim sai a bani a ce mun editing ɗinsa, yanka mun hotonsa. In na yanka hotonsa sai in kai wa shi mai gidana Ahmad Daneji sai ya gyara shi. In ya gyara shi kenan sai ya zamto fina-finai in aka ɗauko sai za a ɗauko fim ne a kawo mun, zan zo in yanka hotonsa, in yi arranging ɗinsa, in jera shi sai in miƙa mai sai ya gama komai. In ya gama komai ya gyara shi sai a abun nan ɗinsa. Sai a abun a cire shi.
A je a haɗa a cire shi, a kammala shi, a masa duk kwalliyar da za a yi masa.
Mm. A kammala shi a yi masa duk kwalliyar da za a yi masa.
To masha Allah.
Tunda mu level ɗin mu a lokacin masu koyo ne, ba mu kai matakin da za mu yi mai wannan abubuwan ba.
To alhamdulillah. Masu kallo, kuna kallon tattaunawar da muke da mai shirya fina-finai kuma mai haɗa hoto Abdulaziz AZ a cikin wannan shiri na Ga Fili Ga Mai Doki a cikin jerin shirye-shiryen da suke zuwa muku a kundin Kannywood. Za mu je hutu, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallo, barkamu da dawowa. Kuna kallon tattaunawa da muke da Abdulaziz AZ mai haɗa hoto kuma tsohon furodusa mai shirya fina-finai a wannan masana'anta ta Kannywood. Abdulaziz, mun ji yadda al'amari suka taso da tarihi, yadda kuma har aka samu nasara aka janyo ka a cikin wannan harka ta haɗa hotuna.
Mm. Gaskiya ne.
Mun ji Ahmad Daneji shi janyo ka, shine mai gidanka.
Shi ne maigidana.
Kai zuwa yanzu kana da kamfani naka, kuma mutane nawa ne suka koyi aiki a ƙarƙashinka kamar yadda ka koya a ƙarƙashin Ahmad Daneji?
Eh.
Idan ka yaye wasu, suwaye suwaye zuwa yanzu mu ji.
Eh, yanzu ina da kamfani nawa. Shine wanda mutane suka fi sani da EZ Studio.
AZ Studio.
Eh.
To.
Kuma na yaye yara aƙalla ba a ƙasar ba sun kai mutum guda biyu.
Masha Allahu.
Akwai wani wanda ake ce mai Alhaji M Comrade.
Hmm.
Yana nan yanzu yana haɗa hoto. Akwai wani yaro shi kuma Kabiru. Shi kuma Allah ya mai rasuwa kwanakin baya can.
Hmm.
Shi ma na yaye su, duk sun je sun zauna suna cin gashin kansu a matsayinsu na editoci.
Masha Allah. Masha Allahu. Akwai abubuwa da ake gani musamman yanayin yadda siddabaru Da sababbin dabarun ayyuka sukan zo a musamman ta ɓangaren haɗa hotuna.
Gaskiya ne.
Ana so a tafi da zamani kafaɗa kafaɗa da sauran masana'antu na shirya fina-finai na duniya. Wane irin ci gaba kai ka kawo ko kuma sabon salo ka zo da shi yayin da kake gudanar da aiki na haɗa hotuna a wannan masana'anta?
Gaskiya ni kowane lokaci har yau har gobe ina bincike akan abin da nake yi.
Kana da yawan bincike ko da yaushe?
Ina da yawan bincike, eh, ina research. Abin da nake tunani a film industry ni na fara yin color grading, ka gyara hoto.
Haɓaka launi na hotuna kenan.
Yauwa, ka haɓaka launi na hoto. Ina tunanin ni na fara yi.
Masha Allahu. Kuma wannan abun da ka fito da shi ko kuma ka binciko har ka yi amfani da shi ya yaɗu a masana'antar gaba ɗaya ne ko kuma a'a yana buƙatar wasu lokuta ne ko kuɗaɗe ko kuma wani softwares kafin mutum ya iya aiki da shi?
Gaskiya ya yaɗu. Dan yanzu kusan kowane fim ana grading ɗinsa. Kusan kowane fim za ka ga an zo an yi grading ɗinsa, an yi haɓaka hoton, an gyara shi, ya yi abun nan mutane duk suna yi.
Akwai ire-iren waɗanda idan ba su gama gogewa ba a kan wannan ɓangaren sukan buƙaci su zo gurinka domin neman tambayoyi ko neman sani kan yadda za su gudanar da al'amuran, ko kuma a'a kowa ya samu damar da yakan iya zuwa ya bincike da kansa ne ya yi abinsa da kansa?
Eh, akwai wanda suke tambaya ta. Akwai kuma wanda za su je su duba, su yi bincike, su yi downloading ɗin tutorials ɗin da ake wannan abun su gani su yi da kansu.
Waɗanne fina-finai ne ka yi waɗannan kai musu haɓaka launukansu?
Eh, akwai fina-finan da na yi da yawa da tirololi wanda na haɓaka launukansu kamar ka ga akwai wannan fim ɗin da yake da suna, wannan Talatu, Talatu Ƙanwar Shaiɗan.
Eh.
Na yi gyara hotonsa, na yi wannan haɓaka launinsa. Akwai fina-finai irin su Dala Tushen Birni, irin su Hangen Dala, irin su wannan fim ɗin, gashi nan da suna wannan Rai da Haƙi. Akwai fina-finai dai da dama waɗanda ba zan iya ƙirga masu wayanda na yi musu wannan abun ba.
Ana ganin cewa akwai yawan aiki mai nauyi a kan mai haɗa hoto shi kaɗai, a ce shi zai kama hoto, shi zai harhaɗa, shi zai taɓa sauti, shi zai haɓaka launi da sauransu. Ana ganin ku me yasa ba za ku yi kamar sauran yadda masana'antu waɗanda suka ci gaba suke yi, ku rarraba gaɓoɓin yanda kowa zai iya zama ya ƙware, ya goge a ɓangare guda ya ci gashin kansa. Alal misali wannan ya ƙware a haɗa hoto, kai ka tsaya a mai haɗa haɓaka launi, wani ya tsaya shi tsagwaron murya da sauti za a kai mai ya gyara ya haɗa, yanda fim ɗin zai bi mataki mataki. Amma ana ganin kamar kun fi so ku yi cinye du.
To wannan tsarin dai ba daga mu ba ne, daga masu fina-finan ne. Saboda mai fim yau in ya sai ka tsaya ka duba ka gani a me wannan ya fi ƙwarewa. Yau in wancan haɗa hoto ya fi ƙwarewa sai ka ɗauko mai haɗa hoto sai ka ce gashi yi mun iya haɗa hoto. Wancan a gyara hoto ya fi ƙwarewa sai ka ce daga nan sai ka ɗauki fim ɗin ka ce mai wannan gyara mun hoto. Wannan a sauti ya fi ƙwarewa sai a kai mai ɓangarensa na sauti sai a ce yi mun sauti.
Ku kuna ganin idan har masu shirya fina-finan suka bi wannan tsarin sauƙinku ne a'a ko kuna ganin cewa wani abu zai ragu daga abubuwan da suke shiga muku aljihu?
Raguwar abu ba shi ba ne ba, ci gaban sana'ar shine abin duba. In maganar raguwar abu ne ai dole dai dama za a zo abin da ka iya a baka kai. Kuma dole dama abin da kake da abin da za ka samu a duniya shi za ka samu. To wannan a yi wannan tsarin yadda zai gyara masana'antar kuma za a ƙara samun ci gaba a wannan ɓangaren na harkar tamu ya zamto kowa an bashi ɓangaren aikinsa.
Kana ganin su masu shirya fina-finan da daraktoci suna gamsuwa da irin salon yanayin yadda kuke gudanar da ayyukanku a yanzu, musamman bujuro musu da wasu abubuwa sabbi na zamani, ko kuma kuna samun tirjiya idan kun zo ku gabatar musu, musamman waɗanda za a iya cewa sai an siya sannan a gabatar da aiki?
Eh. To gaskiya wasu suna ba da goyon baya. To wasu kuma suna tirjiya. Amma majority abin da mutanenmu suke tirjiya za ga wani ɗan abu ne ɗan ƙalilan. Wani lokaci ne ma ba zai baka kai abun ba. Ya zo yana sauri, sauri, sauri. Fim ba aiki ba ne na sauri. Abu ne wanda ake buƙatar nutsuwa a tabbatar an tantance shi kafin a tura wa jama'a.
Ƙwarai da gaske.
To wani za ka ga ya zo yana sauri shi a yi a yi a bashi. Ka gane? Wani kuma in ka zo ka ce mai wane abun nan kaza ya kamata mu siya mu yi kaza. Zai shi kawai zai nuna ma a'a Kawai ni cire mun a haka. Ka gane?
Na fahimta.
Ba a baka goyon baya wajen kai ka gyara abinka ba.
Ya kuke siyo irin waɗannan softwares ko application da ake buƙata?
Eh, yawanci muna downloading ɗinsu ne.
To.
Wasu za ka gani free ne, wasu kuma za ka gani siya za ka yi in dollars.
Za ka yi cinikayya ta harkar dala a na'ura da Mastercard ɗinka ka siya.
Yauwa, ta Mastercard. Yauwa, da Mastercard ɗinka za ka siya in dala. Ka siyo abinka ko kuma in kana da.
Kuna cin riba idan kun ɗora, musamman ganin yadda al'amarin yadda masana'antar take a halin yanzu? Mutum sukan iya biya abin da za ku yanka ku ce da shi za a yi musu aiki ko ya?
To, ana cin riba. Amma abin da yake faruwa, in ka ɗauko abu kamar misali guda ɗaya, ba wai aiki ɗaya za ka yi da shi ba. Abu ne kayan aikinka ne, in ka ɗauko mai bi ma shi za ka yi ta aiki da shi har wani lokaci, har a samu canji a yi wanda ya fi shi. To ka ga wannan ko a nawa ka yi wa mutum aiki da shi za ka ci riba, tunda abu ne za ka yi aiki da shi yau ka yi gobe ka yi jibi.
Masha Allah.
Wannan ana samun riba.
Yanzu kana shirya fina-finan ko ka dakata ka rungumi harkar haɗa hotunan tukunna?
Gaskiya yanzu na dakata na rungumi harkar haɗa hotuna.
Me za ka ce wa matasa musamman yanzu waɗanda ire-iren shekarunka suke zaune suke fama da harkar shaye-shaye? Musamman a nan arewacin Najeriya akwai a ƙididdiga da yawa ta matasa waɗanda suka faɗa wannan harkar ba sa alfanan kansu balle kuma al'ummarsu. Kai gashi ka koya ka koyar kuma yanzu ma kana dogaro da kanka kana cin moriya.
Gaskiya ne.
Wane kira za ka yi musu?
To gaskiya dai yanzu abin takaici ne a ce matasanmu har yanzu suna nan suna wannan harkar ta shaye-shaye. Bai kamata a ce mutum da hankalinka ba, ka daina ka baka hangen meye a gabanka a rayuwa. Muna da abubuwa da yawa a rayuwarmu. In baka da aure kana da kula da iyayenka. In baka da kula da iyayenka, kai a kankin kanka kana da haƙunan da suke na kanka waɗanda in baka yi su ba ka cutar da kanka. Ko a wajen Ubangiji sai an tambaye ka. To abin da zan kira matasa su yi haƙuri wajen sana'a, wajen koyon sana'a. Sana'a da ake yi ba wai rana ɗaya za ka zo ka samu kuɗi ba. Duk wanda ka gani ya fara ne a hankula a hankula, haƙuri yayi. Da daɗi da babu daɗi sai da ya je matakin da ya to matasan mu yawanci haƙuri ne ba sa iyawa. Su sun fi so kawai one time suna zuwa kawai yau in na zo wajen sana'a gobe in samu kuɗi. Ko kuma a'a a yau ɗin ma in samu kuɗi. To wannan abun ne yake hana misali mutum zai yi kamar wata 5 yana koyon abu, ba zai iya jure wannan wata 5 ɗin ya koya ya ta samun abin da babu limit a rayuwarsa ba, bai san iyakarsa ba. A'a, ya gwammace kawai ya ta shaye-shaye, ya je irin wasu ɗauke-ɗauke, a'a ai sata sauƙi ne da ita. Kawai wanda ya je ya sata ko waye ya kashe zuciyarsa, bai amfana wa kansa komai ba, bai amfana wa iyayensa komai ba, bai amfana wa al'umma komai ba.
Masha Allah. Abdulaziz, Allah sa mu amfana kanmu.
Amina.
Mun gode.
Yawwa, na gode.
Masu kallo, nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa inda mu kuka ji irin sabbin dabaru da waɗannan matasa suke bujurowa da shi a fannoni daban-daban domin haɓaka wannan masana'anta. Za mu iya ci gaba da wannan muhawara a sauran zaurukanmu da kuma shafina na Instagram da kuma Twitter a AA Sharif. Daga nan za mu je zuwa zaure na gaba.
Da ɗumi su daga Kannywood. An yi bikin Sa'id na Gudu, Kawu Kamfa da mawaƙi Nazir Ahmad. An yi shagalin ɗaurin aure da bikin mai shirya fina-finai Kawu Kamfa da amaryarsa rabin ransa. Shagulgulan sun samu damar halartar 'yan uwa, abokan sana'a daga ɓangarori daban-daban. Ciki kuwa har da tsofaffin taurari na fina-finai waɗanda suka gwangwaje a wajen walimar kamar yadda aka saba.
Waje ɗaya duk da za a fara wasan ƙwallon ƙafa na murnar bikin, jarumi Sadiq Sani Sadiq da sauran ma'aikatan ɓoye na masana'antar sun wartsakar da mahalarta taron daga laulayin nishaɗi da ke damunsu ta hanyar cashewa da sakin jiki a bainar jama'a. A sanarwar godiya ga mahalarta bikin wanda Ango Kamfa ya fitar ta shafinsa na Instagram, ya bayyana cewar, "Assalamu alaikum jama'a, ina so na yi amfani da wannan damar domin na yi wa 'yan uwa da abokan arziki godiya, musamman abokan sana'ata wato masu harkar fina-finai. Allah ya ƙara zumunci, na gode." Jarumi Ali Nuhu kasancewarsa tsohon hannu a tafiyar, bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen shawartar sababbin ma'auratan da su yi haƙuri da juna su zauna lafiya. Da ɗumi-ɗumin su daga Kannywood. A ci gaba da shagulgulan bikin a masana'antar Kannywood, an yi bikin fitaccen mawaƙi Nazir M. Ahmad. Shi ma bikin kamar na Kawu Kamfa ya yi armashi matuƙa fiye da yadda ake tsammani. Tun shiga satin farko da aka fitar da hotunan ango da amarya tare da sanarwar shirye-shiryen bikin, 'yan ina da biki aka fara harama tare da tanadi domin raƙashewa a taron. An sha bushe-bushe da kaɗe-kaɗe na alfarma a wajen bikin, tare da waƙoƙi daga bakunan mawaƙa kamar su Nazifi Asnanic. Ango kamar wancan angon na farko ya miƙa saƙon godiya kamar haka: "Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna miƙa godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki mai komai da komai. Za mu yi amfani da wannan dama domin gode wa 'yan uwa da abokan arziki da masoyanmu na kusa da na nesa domin halartar bikinmu. Mun gode, mun gode, Allah ya bar zumunci. Da waɗanda ba su samu damar zuwa ba, mun gode da addu'a su." Shi ma bikin mawaƙi Sa'id na Gudu da ya gwangwaje da amaryarsa Khadija Ahmad Yusuf ya bar tarihi matuƙa. Shagalin wanda aka shafe sama da kwanaki 3 ana watayawa kala-kala, ciki kuwa har da daren Larabawa, ranar 'yan wasa, ƙwallon ƙafa da dai sauransu. Allah ya bada zaman lafiya, amin. Da ɗumi-ɗumin su daga Kannywood.
Harshenka alƙalinka wani sa'ilin yakan kasance maka linzaminka. Masu iya magana sukan yi wannan furcin har sukan ƙara da cewa faɗi alkhairi gaskiya jari, komi ɗacinta wani lokacin takan yi amfani ga mai furtata. Sunana Abubakar Habib Ibrahim nake cewa barkamu da shigowa cikin wannan shiri namu na fitattu gwamnar kundin Kannywood, shirin da ya kasance shahararre a cikin wannan tasha ta mu ta Arewa 24. Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri namu na fitattu gwamnar kundin Kannywood ba, kamar yadda muka saba, shirin namu ya tashi jirgin sa ne inda ya lule ya tafi can masana'antar mu ta Kannywood, inda ya dira ya zakulo mana wasu shahararrun fina-finai har guda 10. A nan ne shirin namu ya gamo da wani shahararren shiri fitacce Sabo Fil, wanda ya kasance yana kai kawo a cikin wannan masana'anta ta mu ta Kannywood dangane da irin tasirin aikin da ya samu. Wannan shirin yana ɗauke ne da wasu mashahuran jarumai irin su Sadiq Sani Sadiq, Ali Nuhu, Aisha Aliyu Tsamiya da dai sauransu. Wannan shirin ba kowanne bane illa Laila Adam. Shirin Laila Adam shiri ne da ya zo daga kamfanin Family Investment. Kamfanin Family Investment kamfani ne da ya kawo mana wannan ƙataccen shirin nasa na Laila Adam, shirin da yake ɗauke da waɗannan mashahuran jaruman, wanda yake ɗauke da wani darasi yayin da zamu ga cewa lallai duk inda ka kai da soyayyar ka ya kamata ka dinga sanin bigiran da zaka dinga ɗaura ta, domin bai kamata ka dinga son matar aure a yanayin da take kasancewa tare da mijinta har ka dinga ɗaura mata wasu sharɗoɗi ko kuma dokokin da ba za ta iya ɗauka ba, wanda idan ba ta aikata maka su ba lallai za ta yi da ta sani a wannan farcin. Wannan shirin na Laila Adam shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Sani Mai Iyali Algum Zaki Sak, shi ne samu damar bada umarnin wannan shirin na Laila Adam. Shirin Laila Adam shiri ne da ya dace nasara ya zo mana ana 10 a cikin jerin fitattun shirye-shiryen wannan mako.
Anya ko ka san maganganun da kake faɗa? Kana cikin hayyacinka?
Ta yaya zan in kasance cikin hayyacina bayan kina nema ki zama min barazana a cikin rayuwata?
Kai ne kake neman ka zama barazana a cikin rayuwata. Kai kake barazana da aurena. Dan Allah, dan Allah Safwan, ka taimaka ka yi haƙuri, ka ƙyale ni, ka rabu da ni. Ba za mu iya rayuwa cikin halaka ba.
Ba za mu rayu cikin halaka ba tabbas. Mafi sauƙi shine ki je ki kashe aurenki ki zo mu yi aure tare da ki. Kin ga shikenan sai mu zauna lafiya.
Dan Allah kada ki so Safwan, domin ba mutumin kirki bane ba.
Akan soyayya zaki iya cutar da ni tunda kika cutar da kanki ma.
Daina kuka, tauraruwar mata Laila.
Subhanallahi.
Ina kike Laila, kukan ki ne na jiyo. Sauti na muryar ki na Laila sai na jiyo.
Me yasa ke kuka?
Waye taɓa mini ke?
Da a rayu a haka kuwa goma in mutu ya fi min sauƙi.
Da kuwa ka zama mafi girman sakarai a duniyan nan.
Murmushin kishi na biɗa Laila.
Salamu alaikum.
Wa alaiki assalam.
Haɗuwata da kai tsautsayi ne. Zuwa na gidanka kuskure ne, sauran abubuwan kuma zunubi ne.
Amma bai kamata ki dinga ɗaukan alƙawarin da kika san ba za ki cika ba.
Wata ƙawata ce wallahi tana ce min tana ta kira na.
Laila Adam.
Daga shirin Laila Adam wanda ya zo daga kamfanin Family Investment, wanda yake ɗauke da wasu mashahuran jarumai irin su Ali Nuhu, Aisha Aliyu Tsamiya da kuma Sadiq Sani Sadiq da dai sauransu. Muna ɗauke da wani mashahurin shiri, ƙayataccen shiri wanda ya daki ƙirji ya zo mana a na tara a cikin jiyar fitan shirye mana wannan mako. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Ɓoyayyen Al'amari. Shirin Ɓoyayyen Al'amari shiri ne da ya zo na kamfanin Hikima Multimedia. Kamfanin Hikima Multimedia kamfani ne da ya daɗe yana kawo mana ƙayatattun shirye-shirye masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. A cikin wannan sati wannan kamfanin ya danno kai ne da ƙarfinsa tare da haɗin gwiwar wasu fitattun jarumai irin su Ali Nuhu, Fati Washa, Aminu Sharif Momo da dai sauransu. Waɗannan fitattun jaruman sun fito sun ba da gudunmawa su ne ta ɓangaren jarumar kyakkyawan shiri wanda yake ɗauke da waɗannan mashahuran jaruman wanda aka yi wa lakabi da Ɓoyayyen Al'amari. Shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan wato Alhaji Sheshe. Ƙwararren mai ba da umarni Ali Gumzak shi ne samu damar ba da umarnin wannan shirin na Ɓoyayyen Al'amari. Shirin Ɓoyayyen Al'amari shine da yake nuni da cewa dukkan gaskiya ya kamata ake bayyana ta komi ɗacinta. Shirin Ɓoyayyen Al'amari, ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, shiri ne da ya dace nasara zo mana a na tara cikin jiyar fitattun shirin wannan mako.
Shigo, shigo. Bismillah, ga wajen zama baƙona.
Babu abin da ban sani ba. Ka samu wata mace ka aura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Haba Siddiqa, sai ki ringa canja wayoyi kina buga min lamba haka.
Kaga, ka yi haƙuri. Ni kawai kiran ka na yi in ji ya kake, kuma sannan in ji muryanka, sannan in ji ya ƙanwata take.
Assalamu alaikum.
Na shiga uku.
Matsoraci.
Na?
Ka kashe wayan ko kuma kana ji?
Na jinki.
Ɓoyayyen Al'amari.
Yau shekara na ɗaya kenan ina ga da aure. Ko ɓatan wata ban fara yi ba sai da na fara mu'amala da kai. Kuma kai kanka ka san cewa kai ne mutum na farko da ka fara min ciki a duniya. Ran da na fara mu'amala da kai, a satin na samu ciki. Kuma ni ko kula mijina ban yi ba, don haka ina son ka saka a cikin ranka cewa zan haihu, zan haifi ɗa.
Abin da aka samu ga kamfani na rubuta ko mace ko namiji na mallaka masa wannan kamfanin.
Ɓoyayyen Al'amari.
Ali Nuhu, Fati Washa, Rabi'u Rikadawa, Maryam Gidado da dai sauran fitattun jarumai ne da suke shuhura a cikin wannan masana'anta ta Kannywood dangane da irin salo ko kuma ce rawar ganin da suke takawa daban-daban a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. A cikin wannan sati waɗannan fitattun jaruman sun fito sun ba da gudunmawa su ne ta ɓangaren jarrabar kyakkyawan shiri, fitaccen shiri wanda ya samu fitaccen shiri daga wajen fitaccen mai ba da ko kuma fitaccen wanda yake shirya shirin fina-finan na a cikin wannan masana'anta ta Kannywood wato Nazir Dan Hajiya. Shirin bai tsaya nan ba domin ya samu ta goma shine daga wajen ƙwararre jawurtaccen mai ba da umarni wato Ali Gumzak. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Li'ani. Shirin Li'ani shiri ne da ya zo kamfanin Kurawa Films Production. Kamfanin Kurawa Films Production yana ɗauke ne da waɗannan fitattun jaruman wanda na ambata muku su a baya, wanda suka fito suka zagaya cikin wani ƙayataccen shirin nasa Li'ani, shirin da yake ɗauke da wani darasi a inda za mu ga cewa duk inda ka kai da takamar ka ko kuma da san iyawa, sai abin da Allah ya nufa sannan zaka iya. Domin idan baka ba a hankali ba, ba abin da ka iya ba ba tare da yin Allah ba. Wannan ƙayataccen shirin na Li'ani shiri ne da yake ɗauke da wannan darasin tare da haɗin ko kuma ce tare da wasu irin darasuka daban-daban, wanda idan muka kalli cikin wannan shirin muka bincika shirin cikin shirin za mu ƙayatu kuma za mu gane irin shirye-shiryen da yake ɗauke da shi ko kuma irin nasihohin da yake ɗauke da shi. Wannan ƙayataccen shirin na Li'ani shiri ne da ya dace da sana ya so mana a na takwas a cikin jerin fitattun shirye-shiryen mu na wannan mako.
Ba zan yadda in fara saƙa da mugun zare ba. Ciki ta ɗauko Take nema ta danganta ni da shi. Ni kun ba da dangantaka da wannan cikin ko ta kusa balanta ne ta nesa.
Cikin da yake jikina wallahi ba dan shege ba ne Lare.
Idan wannan cikin na jikinki ba shege ba ne, to wane ne ubansa?
Bari in gaya miki sunan wannan abin da ke cikinki. La'ani haka ake kiransa.
Me yasa kake amincewa da juna biyun da ta ce naka ne?
Saboda ba nawa ba ne. Ba kuma zan aminta ba.
Wallahi cikin da yake jikina na rantse da Allah na Sunusi ne.
Da haka wannan kotu za ta yanke hukunci na ƙarshe wanda kuma shine maslaha ga ma'auratan cikin yadda Allah.
Ka san irin kalaman da za ka rinka furtawa. Ka ganin har kar ka je ka faɗi abin da za ka kwana ka sa kanka a cikin tsaka mai wuya wallahi.
Wallahi ka ji tsoron Allah.
Idan ban ji tsoron Allah ba, tsoron wannan zan ji?
Daga labarin Le'ani wanda ya zo daga kamfanin Kurawa Pips Production, ba za mu tafi ba 'yan kallo sai mun buga muku shirin da ya dace da ya zo mana a na bakwai a cikin jerin fitattun shirye-shiryen mu na wannan mako. Wannan shirin shi ma ya zo ne daga wani ƙataccen kamfani, fitaccen kamfani wanda ake kira da Media Suit. Kamfanin Media Suit kamfani ne na wani shahararren mai tace hoto a cikin wannan masana'anta ta Mutikani. A cikin wannan sati wannan ƙataccen kamfanin ya yi dirar mikiya ne tare da haɗin gwiwar jerin gwanon wasu fitattun jarumai irin su Nuhu Abdullahi, Yasira Yola, Maryam Muhammad da dai sauransu. Waɗanda fitattun jaruman sun fito sun zagaya ne a cikin wani ƙayataccen shirin sa wanda yake kira da Ɗayan Biyu. Shirin Ɗayan Biyu shiri ne da yake ɗauke da wani darasi ko kuma ce tambihi, yayin da za mu ga cewa lallai ita ramin ƙarya ƙurarriya ce, sannan kuma duk inda ka kai da bayyana sirrikanka, wani lokacin idan baka bayyana su ga wanda suka dace ba, za ka yi halin da na sani. San zuciya da rashin gaskiya abu ne da ya kamata matasa da masu aure da magidanta su gane cewa abu ne da ya kamata su daina shi, domin akwai wanda suke da halayya na ɓoye sirrikansu ga matayensu wanda ya kamata su bayyana musu su. Ba kuma kowane sirrika ba ne aka ce sai ka bayyana lallai, ya kamata ka riƙe na riƙewa, ka bayyana na bayyanawa.
Kabir, ina za ka cikin daren nan kake ta sauri? Ka daina kame-kame kana ƙoƙarin bawa kanka wahala. Dan ƙarya za ka faɗa, yanayin ka ya riga ya nuna. Ina za ka cikin daren nan?
Ba na gaya miki cewa zan fita ba?
Amma kuma ya zama dole a ka'ida da san inda za ka je.
No, ba dole ba ne. Ke ce dai idan za ki fita unguwa ya zama dole in sani.
A'a, sai dai kuma in akwai saɓanin haka.
Ba mamaki akwai saɓanin haka. Don ba kasafai mara hankali ke gane abin da mai hankali yake yi ba.
Me ya fito da kai sassafe kuma har kana karyawa a waje?
Ina wannan group ɗin nan na WhatsApp?
Kaga ku akwai 'yan mata sosai a cikin group din na wallahi.
Ai ni ma na samu tawa ai. Amma dai yanzu muna yin private chat da ita. Sunanta Salma. Yar gidan mai kuɗi ce. Kaga ba zan tsaya wasa ba.
Kai mutumin na.
Allah wallahi.
Ka ce auren jari za ka yi.
Eh? Tafiya ce ta kama ni zuwa garin Kaduna. Ka bani motar ka in tafi da ita Kaduna nan.
Na baka aron mota ta, nawa zaka ban?
Ai duk abin da na samu zan raba gida biyu, in baka rabi in ja rabi.
To ina da sharaɗi. Rabsan kakka ga muna tare da kai.
Eh.
Wallahi zan iya yin akuya. Wannan motar ita ce gata na.
Yawa me katin? Am. Hello baby. Wallahi waya ce ba kati, na so in kira ki. Ina ta tafiya ne. Ah, malam lafiya ne? Ka zo kawai ka faɗo motar mutum ka jefa mutum cikin bala'i, ka rasa inda zaka shiga sai motar ta. Me nai maka?
Kun sun da zancen Allah ya tsina.
Sai da ne mata kaca-kaca. Gogaggen tataccen mara mutunci ne ni.
Aha, ina gawar ta yanzu take?
Daga labarin da ya dace nasara zo mana a bakwai, labarin da ya samu kayataccen shiri daga wajen fitaccen mashirin shiri fina-finan nan wato Ali Wazmi, ƙwararren mai ba da umarni Isiyaku AIK samu damar ba da umarnin shirin. Muna ɗauke da wani mashahurin shiri, kayataccen shiri wanda ya dace nasara ya zo mana a na shida cikin jerin fitaccen shirye-shiryen mu na wannan mako.
Wannan shirin ya zo ne daga wajen wani fitaccen kamfani, ƙayataccen kamfani wanda ake kira da Abnur Entertainment. Kamfanin Abnur Entertainment kamfani ne daidai yana mana hidima a cikin wannan masana'anta ta Kano, idan yan kallo ba su manta ba, da ƙayatattun fina-finansa masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. A cikin wannan sati wannan kamfanin bai zauna ba, shi ma ya bazama ne ya ɗauko wani ƙayataccen shirinsa wanda yake kira da Abbana, shirin da yake ɗauke da wasu mashahuran jarumai irin su Sadiq Sani Sadiq, Ali Nuhu, Aisha Aliyu Tsamiya da dai sauransu. Waɗannan fitattun jaruman sun fito sun ba da wani darasin su ne a cikin wannan ƙayataccen shirin na Abbana, shirin da yake nuni ko kuma ya fito yake ikirari da wani irin darasi da yake cikinsa, wani kumbiya kumbiya wanda idan muka kalla za mu gano menene shin wannan tasirin shirin ga makallata, domin shiri ne da yake ɗauke da wani tambiya inda za mu ga cewa wata matashiya ce take kirarin cewa ita lallai sai abbanta za ta aura, kuma ba za ta zauna da kowane namiji a yanayi na zamantakewar aure ba idan ba wannan abban nata ba, wanda mun san cewa ya saba wa dokokin shari'a da addini da muke ciki. Wannan ƙayataccen shirin na Abbana shiri ne ya samu ƙayataccen shiri da gwajin mashirin shirin fina-finan nan wato Abdul Ahmad, sannan kuma ƙwararren mai ba da umarni Sadiq N Mafiya shine ya samu damar ba da umarnin wannan ƙayataccen shirin na Abbana. Shirin Abbana shiri ne da ya dace nasara ya zo mana ana shida dangane da irin tasirin rubutun da ya samu daga wajen marubuci a labarin.
Umma, yunwa nake ji, a bani tuwo ko ba miya in ci.
Kamar ta yi baƙi.
Dan Allah ku yi haƙuri, ba laifi na ba ne. Ni ma babana har ya ce zai sani makaranta a Abuja, amma baya nan. Kullum idan ina bacci sai na rinƙa ganin shi ni da mamana, kuma ina ganin kaina a makaranta.
Allah sarki Nabila.
Abbana.
Dan Allah mu janye magana auren da ke tsakanina da kai.
Babu damuwa.
Maganar gaskiya nake gaya maka.
Babu damuwa.
Akwai damuwa fa.
Ni zan haƙura daga nan ko da zuwa shekara 10 ne har Abba ya samu lafiya.
Akwai damuwa fa.
Babu damuwa.
Ba na son aure na ya wuce yau ko gobe.
Babu damuwa.
Akwai damuwa fa.
Mece ce damuwar Nabila?
Abba na zan aura.
Babu yadda za a mutumin da yake da lafiya ya rinƙa furta irin waɗannan kalaman.
Ina cikin hankali na Umar. Umar, ba zan aure ka ba wallahi. Ba zan aure ka ba, Abba na nake so, Abba na zan aura.
Abbana.
Da wannan shiri na Abbana za mu tafi hutun takaitaccen lokaci ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, kamar yadda na saba faɗa daga cikin wannan tasha ta ta Arewa 24, daga cikin wannan shiri namu na fitattu gumar kundin Kado, muna sanar da al'umma cewa shin ko kun san cewa wannan furcin da Hausawa sukan yi na cewa hannunka bai taɓa riɓewa ka yanke kayar, abu ne da suke ɗaura shi akan bagire daban-daban wanda yake afkuwa a cikin wannan zamani. Zaka ga matashi da matashiya ko kuma al'umma sukan yi gaba a tsakaninsu, wanda abu ne da ya saba wa koyarwa na addini. Ya kamata mu dawo mu haɗa kai domin mu ci yar da al'ummarmu gaba, domin fatanmu shine Allah ya sa mu dace. Bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci ba tare da ɓata lokaci ba, za mu dawo mu ɗaura muku akan shirinmu na shakata, mu gangara shirinmu na biyar a bisa ta'adar wannan shiri har izuwa na ɗaya inda za mu kawo muku ƙarshen wannan shiri. Mu tafi ba tare da ɓata lokaci ba, za mu dawo mu ɗaura muku akan waɗannan shirye-shiryen. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci ba tare da ɓata lokaci ba, za mu gangara shirinmu na shakata mu gano wace waƙa ce ta yi fice a cikin wannan sati namu na fitattun kundin Kannywood.
Ku duba girma irin na duniya, ta tare na sanadi na soyayya. Kanta akan rasa lafiya, ai faɗa an rasa rai har da dukiya. Ni ma na shigo ƙofa na babbugo, kar in zama rago a soyayya. Ke ce na hango, na biyo ta bango, soyayya jigo, ku bani hanya. Gani a kogo, ki bani bargo, na san ki in shigo ya zama da faya. Zan rayu Cikin barcina kai nake tunani cikin ƙwaƙwalwana. Da wanda za ya tsaga jinin da ke jikina, da za ya gana ka yana ta gudana. Akan ƙauna na manta kaina, masoyina nake tunawa. Zan rayu da kai, zan mutu da kai, abadan da ni da kai za mu zauna. Zan rayu da kai, zan mutu da kai, abadan da ni da kai za mu zauna.
Idan na ce ke, ina nufin ni, idan na ce ni, ina nufin ke.
Idan na ce kai, ina nufin ni, idan na ce ni, ina nufin kai.
Zan rayu da ke, zan mutu da ke, abadan da ni da ke za mu zauna.
Zan rayu da kai, zan mutu da kai, abadan da ni da kai za mu zauna.
Abadan da ni da ke za mu zauna. Zan rayu da ke.
Zan mutu da kai, abadan da ni da kai za mu zauna.
Waƙar Zan Rayu da Ke kenan, Zan Mutu da Ke, wanda ya fito a cikin ƙayataccen shirin nan na Mansur, wanda ya samu kyakkyawar rerawa daga wajen fitaccen mawaƙi Umar M Sharif, wanda ya zo daga kamfanin FKD Production, wanda 'yan kallo a baya na yi muku alƙawari zan kawo muku waɗannan waƙoƙin ɗaya bayan ɗaya, wanda da sahalewa wanda ya shirya wannan shiri ko kuma wanda ya ba da umarnin wannan shiri zan kawo muku su ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba. Shirin da ya dace nasara zama na biyar shiri ne da yake ɗauke da wasu mashahuran jarumai fitattu wanda suka daɗe suna kai kawo ko kuma suna gogayya cikin wannan masana'anta ta Kano, irin su Isa A Isa, Aminu Sharif Momo, Maryam Gidado, Sadiya Adam da dai sauransu. Waɗannan fitattun jaruman sun fito sun zagaya ne a cikin wani mashahurin shirin sa wanda yake kira da Uwa Ta Ce, shirin da yake ɗauke da wani darasi yayin da za mu ga cewa lallai da na sani ƙeya ce, kuma ba kowane shawarwari mutum ya kamata yake ɗauka wanda ba su da tasiri a gare shi ba, domin idan muka yi duba da wasu irin shawarwarin za mu ga cewa shawarwari ne da za mu yi da mun sani, wanda Hausa suka cewa ƙeya ce. Akwai shawarwari masu kyau, akwai kuma marasa kyau. Idan muka kalli wannan ƙayataccen shirin za ku kalla, za ku gane abin da nake nufi, wanda idan kuka tafka nutsu za ku binciko waɗanne irin abubuwa ne har jarumar take aikatawa ta yi da na sani, wanda ya kasance shawara ne wanda ta ɗauka daga wajen ƙawarta. Shirin Uwata Ce shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan, wato Isa A Isa. Sannan kuma shirin bai tsaya nan ba, domin ya samu tallafi ne daga wajen fitaccen mai ba da umarni har ila yau da wanda ake kira da Falalu A Dorayi. Shirin Uwata Ce shiri ne da ya dace nasara zo mana a biyar a cikin jerin fitattun shirye-shiryen wannan mako.
Wannan abun da kake ƙoƙari kake aikatawa, to ya fi wanda ka aikata zunubi.
Mahaifiyarmu? Wallahi sai na kashe shi.
Hajiya Aziza. Jummai, kin jefa ni cikin masifa.
Masifa? Nama a cikin gidanki? Ai ba da ba ke kika haife shi ba. Wai me yake faruwa ne?
Kai, Karim! Me haka? Ka kashe shi. Gwamman kashe shi idan ya so ni ma an da kashe shi a kashe ni.
Abun har ya kai haka?
Jarawa kaka, wani ce ko wata.
Kada ya san ji abin da ya faru.
Daga ƙayataccen shiri fitaccen shiri wanda ya dace nasara zo mana a na biyar, wanda ya zo daga kamfanin IAI Entertainment, muna ɗauke da wani mashahurin shiri, ƙayataccen shiri wanda ya dace nasara zo mana a na huɗu. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Gida da Waje. Shirin Gida da Waje shiri ne da ya zo daga kamfanin Miya Enterprises. Kamfanin Miya Enterprises yana ɗauke ne da wasu mashahuran jarumai irin su Hadiza Aliyu Gabon, Aminu Sharif Momo, Ali Nuhu da dai sauransu. Waɗannan mashahuran jaruman sun fito sun ba da gudunmawar su ne ta ɓangaren jarragamar kyakkyawan shiri wanda ake kira da Gida da Waje, shirin da yake ɗauke da wani darasi a inda za mu ga cewa aljanna mace yana ƙarƙashin mijinta. Wannan koyarwa ne na addini. Bai kamata ta dinga aikata musu wasu ɗabi'u daban-daban ba idan ta kasance ita ce asabarsa a yayin zamantakewar rayuwa ko kuma na neman abinci. Wannan kyakkyawan shirin na Gida da Waje Shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan wato Mahmud Miya, ƙwararren mai ba da umarni. Har ila yau dai Sadiq N Mafiya shine samu damar ba da umarnin wannan shirin na Gida da Waje. Shirin Gida da Waje shiri ne da ya dace nasara zo mana a na huɗu a cikin jerin fitaccen shirin mu na wannan mako.
Wake da shinkafa da mai da yaji ni?
Gashi ga sauran, me zan zuba maka? Man kuli koko manja?
Ki kwashe tsaye kin ji?
Tsiya kuma?
Eh.
Kai, baban Kairat, ka ji tsoron Allah.
Kin ga ki zo ki ɗauki abincin ki. Ki zo ki ɗauki abincin ki na ce. Ah, lafiya ki lau? Takalmi akan abinci?
Allah yana gani.
Aikin banza mu za a yi wa ƙarya arziki.
Me ya kawo ka ofis ɗina 12? Ka manta da yarjejeniyar da muka yi ni da kai da ka rubuta da kanka?
Ba aiki ba ne kawo ni yanzu. Amshi.
Daga ina kuma in ji wa?
Amsoshin tambayoyinki na ciki.
To ka buɗe ka karanta in ji.
Ba fa'ida in buɗe in karanta abin da hannuna ya rubuta domin ba a ƙarƙashin ofis ɗinki ta zo ba, a ƙarƙashin iko na ta zo.
To me kake nufi?
Wannan wasiƙar ruwan Jakara ce, in biki shata abin ni ba, za ki shata a gaba.
Gida da Waje.
Wannan wani irin abu ne haka? Wai kai kullum kenan sai ka dinga irin wa'annan abubuwa? To ni ba na tsoron wata takarda.
Ya kike nema ki mai da ofis ɗinki kamar dandalin 'yan siyasa ko gidan kallo, yau kuma mai doga bacci shi zai bige da gyangyaɗi.
Gida da Waje.
Daga wannan ƙayataccen shirin, fitaccen shirin wanda ya zo daga kamfanin Miya Enterprises, muna ɗauke da wannan shahurin shiri, ƙayataccen shirin wanda ya dace nasara zo mana a na uku a cikin jerin fitattun shirye-shiryen mu na wannan mako. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Mijin Yarinya. Shirin Mijin Yarinya shiri ne da ya zo daga kamfanin 1007 Entertainment. Kamfanin 1007 yana ɗauke ne da wasu mashahuran jarumai irin su Aminu Sharif Momo, Maryam Yahaya, Bashir na Yaya da dai sauransu. Waɗannan mashahuran jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wani ƙayataccen shirin namijin yarinya, shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Nazir Dan Hajiya, ƙwararren mai ba da umarni. Har ila yau dai Ali Gumzak Sak shine samu damar ba da umarnin wannan ƙayataccen shirin namijin yarinya. Shirin Mijin Yarinya shiri ne shi ma da ya dace nasara zamana a na uku a cikin jerin fitaccen shirin wannan mako.
Aka ce buƙatar maje haji sallah ita ce amaryata wadda aka ɗaura mana aure.
Ita ce wadda aka ɗaura maka auren da ita yau?
Ras.
Wannan jaririya?
Ta tambayi ki ke jaririya.
A wurin ka mana ni jaririya ce, tunda zaka shagwaba ni ka tarairaya ni har ma ka goya ni.
Rika mani nan.
Mijin yarinya.
Ya ke tauraruwa mai haske ta gabas. Ya ke rangwaɗe ya iya ruwan bazara ya zuba a cikin kogi.
Ai kai naka duk da Hausa kai. Ai na fi son yanzu kana kirana da irin su Honey, Johnny da sauransu.
Hollywood, Bollywood, Kannywood.
Bye bye.
Bye. Ban na haka. Ai, da mutane ne ana.
Salamu alaikum. Ke ba kya ganin mutane ne an shigo ba gaisuwa ba komai kin zauna haka? Daga ja daga ja ita dubi dan Allah da Annabi sai cingar take ci tana bas bas kika ce tafi sako daga gada.
Kai, wannan yarinya da kake kallo fa matan mahaifinka.
Duk albarka da ke tare da ke sai na kwashe maka su.
Ki haƙuri.
Tsawon ka yake da ta kake bata haƙuri. Ka ba ka durkusa ka bata haƙuri. Kamar ya to ba za ka yi ba? Ni sai in fanshe.
Ki haƙuri umma. Mijin yarinya.
Yau Bashir, sweet zaka siya min a shagon nan na waje mai katikatin ɗin nan? Wani ya ma sunan shi?
Ce mashi mai suna na da kike kira.
Wani sweet kaji?
Allah ya isa tsakanina da ke.
Baby sai ka dawo.
Mijin yarinya.
Ya zaka bani alawa kamar zaka bani magani.
A tsaye ƙiriri.
Ya Alewa umma.
Na ji daɗi, ka san akwai daɗi ɗaya ya kira da uwarsa umma. Ka san an ce aka dafa kan yaro yana albarka.
Kin ga zai yi albarka kenan tunda gyatumarsa ta taɓa kansa.
Mijin yarinya.
Daga shirin Mijin Yarinya, shirin da ya dace nasara zo mana a na uku, muna ɗauke da wani mashahurin shiri, ƙayataccen shiri wanda ya dace nasara zo mana a na biyu. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Marayu. Shirin Marayu shiri ne da ya zo daga kamfanin Garga Production. Kamfanin Garga Production yana ɗauke ne da wasu mashahuran jarumai irin su Ibrahim Maishunku, Jamila na Gudu da dai sauransu. Waɗannan mashahuran jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wani ƙayataccen shirin sa na Marayu, shirin da ya samu ƙayataccen shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan wato Rabi'u Garga. Ismail Khalil Jani shine samu damar ba da umarnin wannan shirin na Marayu. Shirin Marayu shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na biyu a cikin jerin fitattun shirshir mu wannan mako.
Mu musulmai ne. Ya kamata mu yadda da kaddara mai kyau ko mara kyau.
Kaddara ke ta shafa.
Amma ni ban san ta ba akan ɗana ba.
Zan mare ki ne za ki faɗa haka?
Marayu, marayu.
Ki tashi ki fita, ki bar min cikin gidan nan, tunda ba gidan ubanki ba ne nan gidan.
Idan na fita, ina kike so na je da marayun nan da suke hannuna? Ina kike so na kai su, eh?
Ai na gaya muku, faɗa da aljani ba daɗi.
Kuna tunanin hakan da kuka yi kun zalunce mu, kun mai da mu marayu?
Ya na ganku a nan? Ina mamanku?
Muna gurin sai da abinci, kuma mun je wata mata ta koro mu.
Dama haka kuke. Kuka zo har gida kuka sa shi a gaban ku fita da shi. Ashe ɗaukar shi kuka yi don ku je ku kashe shi.
Marayu, marayu, marayu.
Mutane ba sa tunanin alkiyama. Ba sa tunanin inda ya je su ma za su je.
Rufe mana baki munafuka, bayan duk abin da ke mun sani.
Wannan abin da ya faru da hannunta a ciki.
Musifa aka so a saka ni babba. To amma cikin ikon Allah, Allah bai ba su sa'a ba.
Daga wannan kataccen shirin, fitaccen shirin wanda ya zo daga kamfanin Garga Production, muna ɗauke da wani mashahurin shiri wanda ya da ƙirji ya zo mana a na ɗaya cikin jerin fitattun shirin na wannan mako. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Marubuci. Shirin Marubuci shiri ne da ya zo daga kamfanin M Sharif Studios. Kamfanin M Sharif Studios kamfani ne da yake kamar ƙayataccen shirin masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa a ɓangaren soyayya irin su Jinin Jikina, Dace da Juna da dai sauransu. A cikin wannan sati wannan kamfanin ya jiyo ne da ƙarfinsa da haɗin gwiwar jiyar fitattun wasu jarumai wanda suka haɗar da Nafisa Abdullahi, Rahama Sadau, Abdul M Sharif da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya na cikin wani ƙayataccen shirin wanda ake kira da Marubuci. Shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Ali Diman, ƙwararren mai ba da umarni. Har ila yau da Ali Nuhu shine samu damar ba da umarnin wannan shirin na Marubuci. Shirin Marubuci shiri ne da ya dace ne sira zo mana a naɗa cikin jerin fitattun shirye-shiryen mu na wannan mako.
Rubutun labari ka iya kalmar soyayya, idan na aure ka bani da bacin raina lura.
Marubuci ni ne mai tsara kalaman soyayya, idan na aure ki bani da bacin raina lura.
Shigowarka rayuwar mu alkhairi ce, Jamil. Na yadda ina son ka. Na amince da ina ƙaunar ka.
Babu abin da nake ƙoƙarin yi sama da sama mutane farin ciki. Sai dai kun zo lokacin da ƙarfina ba zai iya yin hakan ba.
Marubuci.
Da wannan ƙataccen shirin na Marubuci muka kawo ƙarshen wannan shiri namun na fitattu gwamnar kundin Kannywood. Lallai masoya muna sanar da irin ƙorafe-ƙorafe shawarwarin da kuke ba mu, har abada ba za mu manta da ku ba, ba tare da ɓata lokaci ba. Bari in koma in sada ku ga Aminu Sharif domin ya nannaɗe mana tabarmin wannan shiri. Sunana Abubakar Habib Ibrahim nake cewa Aminu Sharif gare ka.
Masu kallo, da jerin waɗannan fitattun fina-finai guda 10 muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci. Babbar godiya ga baƙonmu na wannan mako Abdulaziz Edet, wanda ya zo maka tattauna irin gudunmuwar da matasa suke bayarwa a fannoni daban-daban domin ci gaban masana'antar Kannywood. Za ku iya ci gaba da wannan tattaunawa da muhawara a zaurukanmu na sada zumunci ko kuma zaure na AA Sharif a handle ɗina da ke Twitter ko kuma Instagram. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shirya kaga akwatunan talabijin ɗinku, a nan nake cewa mu haɗa mako na gaba insha Allahu, ma'assalam.